Duk mutumin da ya zalunce ni ko ya cutar da ni, ba zan kwana da shi a zuciyata ba, domin kwana da shi a zuciya zai bakanta min rai, ni kuma ba na son abin da zai bakanta min rai. Saboda haka duk wanda ya mun abinci na yafe take. To sunana dai Muhammad Suleiman Suleiman. Ni mutumin Gombe ne, amma rayuwata gaba ɗaya a Jos na yi ta, kuma a Jos na yi karatuna. Dukan karatuttuka da na yi a Jos na yi su. Amma na yi an sani a firamare a wani ƙauye da ake kiran shi Umoko a jihar Rivers. To bayan na yi firamare na fara karatu secondary, na yi HIS, wato Senior Islamic Studies, ana kiran shi Higher Islamic Studies a wancan lokaci, a nan Jos. Bayan na kammala, na haɗa su guda biyu ne ina yi a lokaci guda. Na yi Arabic Teachers College Grade 3, kuma na yi wannan HIS. Bayan mun kammala shi, Allah ya taimaka, principal ɗinmu na wancan lokaci, Allah ƙara mishi lafiya, Sheikh Musa Sagagi Ibrahim, Sheikh Musa Ibrahim Sagagi, to ya yi ƙoƙari ƙwarai. Set ɗin farko da muka gama, sai ya yi ƙoƙari ya nema mana makarantu daban-daban. A samu College Education Kano. To ni ina daga cikin rabon wanda suka samu College Education Kano. Na yi karatu a wannan College Education har na kammala shekara 3, muka sami NCE. Daga kan ma aka soke yin bautan ƙasa a lokacin da in mutum ya gama NCE. Saboda haka mu ba mu samu mun yi hidimar ƙasa ba. Daga wannan lokaci na dawo na ci gaba da koyarwa a makarantun da na fita. To daga baya aka ɗauke ni a makarantar Al'iman, na koyar da sashen karantar da ƙananan yara, koyar da su addinin Musulunci. Shekara ɗaya kawai na yi. Daga wannan lokaci sai Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu in ka samu tafiya Saudi Arabia karatu. Wannan tarihi ne mai nisa. So daga nan muka tafi Madina mu biyar, da ni da Modibo Tukur da Muhammad Khamis Umar da Sharafuddin Bade Buraji da shi Muhammadu Ino Amini na. To abin mamaki, a nan makarantu in aka yi jaraba mu muke zuwa na ɗaya ko na biyu. Da muka je Madina aka shiga aji, sai ana magana, sai dinga fatar bakin mutum yana magana, ba na jin me suke faɗa. Sai in ji can ɗalibai sun yi dariya, malami ya yi dariya, ni ban san hankali na tashi. Sati ɗaya, sati biyu, na ce kai, anya mutum ba zai gudu ba kuwa? Ashe harshen ne ba sa larabcin da mu muke ji, suna yin irin nasu na galgaliyansu da shauransu. Kwanci a tashi kuma mu ma muka saba, muka fara fahimta. To a nan muka haɗu da 'yan uwa da muka tafi da su a wannan shekaran, Farfesa Mansur MNI, a wannan shekaran muka je muka haɗu. Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, a nan duka muka haɗu. Sheikh Jafar Mahmud Adam sai na gabanmu da shekara ɗaya. Muka samu babban malami na Kano, Sheikh Abdulwahab Abdullah, su sun riga sun daɗe a wurin. Dr. Bashir Ali sun riga sun zama manya a wannan wuri. So waɗanda muka tafi da su dai da ɗan dama muka je muka yi rayuwa ta jami'a. Lokacin karatun jami'a karatu ne wanda yake mai wahalan gaske. In an zo karatu zaka ga waɗansu har haukacewa suke yi, saboda za ka yi iya karatunka, ka gama karatunka, har gari ya waye kana karatu, sai ka samu littafin mutum ɗaya ka yi, kuma ana suna da wadatan malamai. Subject ɗaya sai a baka malami uku ko huɗu, kuma kowane malami ya maka karatu iyakan iyawansa. Saboda haka duk karatun da za ka yi ba za ka iya kammala ba, sai dai ka jira, kuma kowane malami tambaya ɗaya kawai zai maka. So kaga baka san a ina za maka tambaya. So masu ƙananan ƙwaƙwalwa sai kaga sun zautu, sai kaga sun fara hauka, sai a ɗebe su a mai da su gidajensu. A Najeriya na san wasu yara uku da aka dawo da su gida saboda irin wannan. To dawowar muke da wahala, muka fara assasa makarantu. To tunani ya zo ta yadda za mu assasa makarantar Albayan wanda ke Jos kenan, kuma ni ne babban limamin masallacin Sultan Bello da ke garin Kaduna. So bayan haka ina koyarwa a tsangayar Ilimin addinin Musulunci mai zurfi na jami'ar jihar Kaduna wanda ake kiranta Kaduna State University, KASU. To gaskiya Suratul An'am. Suratul An'am ta ban wahala ƙwarai da gaske. Na haddace ta domin akwai wasu wurare mutashabihai da suke shiga ciki. Gaskiya dukkan Alƙur'ani ko ina mutum yana son shi. Amma surar da na fi sha'awanta a cikin Alƙur'ani take kwantar min da hankali shine sura cikin Suratul Anfal. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sai Allah ya ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun. Wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa kenan. Amma abin da ya shafi ɓangaren kuma rayuwa ta tsakanina da Ubangiji, na san Ayatul Kursiyu sosai. Domin Ayatul Kursiyu aya ce wanda take tun da na ji an ce kowa ya dinga karanta ta ƙarshen kowace sallah. Duk mutumin da ya lizimci karanta ta ƙarshen kowace sallah, wato ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. To tun daga ran da malaminmu ya fara gaya mana wannan tun muna ƙanana, to ban taɓa barinta ba. Haka nan kuma ta zama hirzi, tsari ce, garkuwa ce. Duk mutumin da zai karanta ta in zai kwanta, to za ta zama kariya gare shi. Abin da yake faranta min rai ba shakka shine in ga mutumin da aka zalunce shi, aka cutar da shi, lokaci guda ya zo ya ce ya yafe, ya yi haƙuri. To wannan abu yana faranta min rai ƙwarai da gaske. Shi sa na yi ƙoƙari ni ma na sanya a cikin zuciyata da cikin program ɗina cewa duk mutumin da ya zalunce ni ko ya cutar da ni, ba zan kwana da shi a zuciyata ba. Domin kwana da shi a zuciya zai baƙanta min rai, ni kuma ba na son abin da zai baƙanta min rai. Saboda haka duk wanda ya mun abu na yafe take. Wallahi akwai abun farin ciki ɗaya da ya faru da ni wanda ba zan iya manta da shi ba. Wata rana mahaifiyata tela ce, tana ɗinki, to sai abubuwa suka tsaya, sai ta karɓo aron keke haya a wajen wata mace. Matan nan ta bari sai azumi ya kama da ita mahaifiyata ta karɓo ɗinkinan mutane jibge, sai ta zo ta ce mata kawai ta bata kekenta. Ta yi, ta yi, ta yi haƙuri. To ni na zo na samu suna magana, sai ban ce komai ba. A lokacin kuma dan na yi aikace-aikace da yawa, na tuƙa mota, na tuƙa taxi, na tuƙa tifa, na tuƙa tirela, so ina aiki a lokacin a Gombe, ina tuƙa tifa. Muna aikin hanya tsakanin Gombe zuwa Dukku har zuwa Darazo. So na zo sai na ɗauko motata na taho Jos, na zo don yin sabis. To sai na sai keke Butterfly sabo kar da komai da komai, ban gaya wa gyatumata ba. Saboda haka sai na ɗauka sai na tafi da shi. Ina komawa, wannan matar ta zo dole za ta karɓi a kekenta. Kawai sai ta ga ana shigowa da sabon keke. Ita kanta mahaifiyata sai ta ruɗe. Na menene wannan ce? Keke, sabon keke na kawo miki. Wallahi in ka ga farin cikin da ta yi. Shikenan wannan kuma ita ce wai ta bar wannan keken ta ce a'a, ɗauki kayanki ki tafi. To wannan abu ko da yaushe na tuna, ina jin daɗi, ina farin ciki. To alhamdulillahi, ina da iyalai guda biyu, matana guda biyu ne. Ina da yara aƙalla ina jin sun kai ko 15, uku daga ciki sun rasu, uku maza, shauran duka mata. To gaskiya ne, da abokanana nakan je, mukan tafi conferences, wato taron ƙara juna ilimi na ƙasashe daban-daban. Duk lokacin da muka je, abokanan da muke tafiya da su da yake yawanci duk in an gayyatan, duk wanda aka gayyata muna tafiya muna haɗuwa. Suna mamaki na yanda za su ga ina tafiya duk inda zan tafi cikin jakata akwai tracksuit, akwai canvas, ka fahimta ko? Akwai kayan da zai kai, akwai skipping rope da nake amfani da shi. So ina motsa jiki a kowane lokaci. Wataƙila yasa jikina ya kawo har yanzu. So duk inda na je zan motsa jikina. Matsala da aka samu lokacin da aka naɗa ni wannan limancin, ba zuwa kana limanci da mutane kana kaza a ganka kullum tsagal tsagal kana ta tsalle sai a ce limamin su mahaukaci ne. So saboda haka sai na nemi wuri haka ina tafiya da ƙafa.
To lokacin da rashin tsaron nan ya zo yayi yawa, sai kuma aka bani shawaran cewa wannan ma in daina yawo. To a cikin ɗakin ka in ka samu ɗan wuri akwai yoga da za ka yi, lanƙwashe-lanƙwashe ne da motsa jiki. To babban burina a rayuwa shine in taimakawa al'ummata, in taimaka musu ta ɓangaren ilimi, in taimaka musu ta ɓangaren harkar rayuwarsu ta yau da kullum. In ina da hanya, waɗanda suke gajiyayyu ne, in taimaka musu da abin da zan iya ko in sa a taimaka musu da wanda za su yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addalu alal khairi kafa'ilihi, wanda ya nuna wa kowa, wanda ya nuna wa waɗansu suka yi aikin alkhairi kamar shi ya yi. Kuma na ƙarshe shine in zama ina wa Alƙur'ani hidima ta kowane lokaci.